Kana za ki iya aure na? Na ce za ki iya aure na?
Ki fita harkar Mujahid. Kin san akwai sa rana da ke da Abubakar a kanki ko?
Allah ya yi wa Abubakar rasuwa. Abubakar lokaci ya yi a sanadiyar hatsarin mota da makaranta. Gaskiya tun da na zo da ita cikin gidan nan, tun muna yara gaskiya da nake santa.
Rahana? A bakinka? Ta cika fita. Ba baki na ba ni na tura shi ba. Don haka Mujahid ba zai auri 'yar tsintuwa ba.
Raihana karamar yarinya ce mai abun al'ajabi, ta taso cikin kuncin rayuwa na rashin mahaifi da mahaifiya da kuma ɗan uwa, amma daga ƙarshe zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana mazuru ko ana shahu sai yayi, duk a cikin Raihana.
Eh, kawai a kashe shi. Eh, a hada da ɗan ɗan da duka abu.
Za mu yi tsokaci ne akan mutuwar Alhaji Tasiu.
Anu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salam.
Duk wanda muka kama yana sa hannu, wallahi ba za mu gane shi ba.
Shirin kamfanin Ƙaura Comedian Production, shiri mai ilimantarwa, abun al'ajabi, rudani, soyayya da kuma cakwakiya, duk a cikin Raihana.
An kashe maciji an manta ba a sare kai ba.
What? Alhaji Bello? Alhaji Bello?
Amma mulmuli ba a kashe yarinya ba.
Mun caji gidan nan gaba ɗaya, babu wata yarinya.
Ga wallahi sai dai ɓacewa nan kai.
Wata yarinya na nan za ta shigo a gidanki. In ta shigo akwai ƙalubale gare ki.
Ba da labari Sule Ibiru, ɗaukar nauyi tare da ba da umarni daga haziƙan daraktoci Abdul Moda Anas Darakta.
Mujahid an dawo. Wannan fa?
Sunanta tsinto ta rai.
Ke tashi fita. Tashi ki fita na ce.
Ina za ta je?
Wallahi ba za ta zauna da yarana ba.
Raihana ita marainiyar Allah ce.
Na kowa mai gadi. Na kowa mai gadi.
Wannan ba kai kana kira ba.
Ka ci amana tare, ka ci amana abokantaka.
Kina gane wanda suka kashe mahaifinki?
Tabbas za mu nuna ma al'umma cewa 'yan sanda ba wasa ba ne.
Raihana yana nan tafi.
Zamani riga ne amma wasu basu gane ba. Gobe a sannu 'yan uwa, rayuwar gaba ta da tabbas. Eh, mai na gano mai zan faɗa, zamani ba ƙarya ne ba.
Babu abin da yake ɗorewa in ba ikon Allah ba.
Rayuwa hannun agogo, yau kai wata ran ba kai ba.
Mai
shi zai iya rasawa, mara shi kuma ya samu.
Zamani, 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 zamani.
Ah, I no know say you dey here, Ọkọ mi o. Ọkọ mi, me kana yi da dare?
Wallahi muna nan muna lazumi ne.
Oh, to.
Me yake cikin daren ga? Baki tafi kwanta ba.
Ọkọ mi, ina zagaya ne fa, ọkọ mi. Ọkọ mi, kana karatu ne?
Ina karatu ne.
No problem, ọkọ mi. Okay. Ọkọ mi, ka yi sauri ka zo ciki.
Zan zo, zan zo, zan zo.
To, Femi.
Femi. Mu da ta nuna ba. Ya ni ba yarinya ce, baki san komai ba, inda zan ni har na tana dawo.
Balkisu. Wallahi Balkisu, haka ba ta ɗore tsakanin da ku. Don ba zan taɓa yadda da wanga wulakanci ba. Yanzu ki di, a'a Balkisu, ba fa magana Allah shi bani haƙuri ba ce, kullum haƙurin gashi aka bani ina yi. Amma dai tsakanin da Allah an fara ƙure ni. Ina Hadiza? Ki diba ki ga yarinya ga tun sanda ta hita talla. A ce har yanzu ba ta dawo gidan gaba, wai tana wurin talla.
Ina tunanin
Wagga talla ko ciya miya unhwanin wagga talla taku? Ni ban ga abin, ban ga unhwanin wagga talla taku. Ba abin da hullar talla ga za ta haifa mu ni dai sai ƙarin matsala. Hadiza. Subhanallah. Allah ya dawo mun da wagga yarinya lafiya, zan ɗauki mataki a kan wagga talla.
Allah ya baka haƙuri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hadiza. Hadiza. Anya Hadiza. Subhanallah. Hadiza, kina ina? Kina nan ne Hadiza, kin san ba lahiya gare ni ba. Kuma kin san halin mahaifiyarki yadda take. Kuma ni ga ni ba lahiya gare ni ba, ga ni zanne, amma ina nan na damu da tunani na dukkan shi ya ƙare kanki. Ina kin ka tsaya?
Gidan su Farida na tsaya baba, can ma na ajiye kayan saboda na ga dare yayi.
Haba Hadiza. Kin san ke kaɗai nake da ita babban ƴata. Ina nan duk da ina cikin ciwon ga hankali na ya tashi saboda ki.
Ai haƙuri baba.
Shikenan, ba komai Hadiza. Allah ya sauwaƙa. Tashi Hadiza, Allah ya miki albarka. Na san duk in Allah ya daure ni ba mutuwa zan yi da shi ba. In Allah ya daure kiwa zan yi.
Zamani mai cike da ƙalubale, zamani mai cike da haɗari, zamani, zamani mai cike da yanayi, zamani, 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 gane hattara 'yan uwa.
Yawo.
Ọkọ mi, ẹ káàárọ̀ ẹ̀kọ́.
Ina kwana? Ki tashi ki ɗan zafafa mana zahi. Ina so mu fara karatu da wuri.
To, kar ka damu, bari in ɗan miƙe sai in je in girka maka abin da
Ya an kai je ka isko ni ina zanne ina lazumi?
Oh, jiya.
Jiya.
Ọkọ mi, ka gan duka kira-kira da kana yi da dare kana fita lungu ɗin nan. Ina ganin ka fa, ba wai ba na ganin ka ba, ọkọ mi. Bari in gaya maka.
Any day na ganka da wata budurwa budurwa da kana ta kira da dare ɗin nan, gaskiya za mu sa wando kafa ɗaya da.
Haba sa haba Haba Sadiya, haba Sadiya, haba Sadiya ta.
Ka san ni yadda nake son ka.
Kin san son da nake miki ne da son da kike mini ne yasa muka yi aure. So da ƙauna, ai duk irin yadda kike cikin zuciyata, babu wata yarinya wadda a cikin zuciyata duk duniya in baki ba.
To Allah sa da gaske ne.
Haba, Da gaske ne, da gaske ne.
Ọkọ mi, ka gani wai ni Yoruba ne, kana so kai mun wulakanci, kai ka san ina son ka.
Ni ma ina son ki.
Eh, you know I love you, that's why I marry you.
Tuntuni na ce I love you.
Yoruba muna so miji mu sosai. Ọkọ mi, don't worry, let me prepare better soup for you, ogbono soup. Don't worry, zo na bari shiga kicin.
Alkhairi shi ya fi daidai, zamani in ya sauya ka ji daɗi. Ita duniya budurwar wawa ce.
Mama, tashi, ga ruwan na kawo miki ki sa magani. Na san da kin sha wannan ya ƙare. In tashi in fita in samu abin da zan siyo miki magani da wanda za mu ci.
To, Ahmad, ka ji tsoron Allah. Ka san dukkan abin da za ka nemo mana, ka nemo mana halaliyanmu. Saboda domin ita halal wani abu ce, idan ka te ka biɗo mana haramu, za ka cutar da ni kuma za ka cutar da kanka. Dukkan abin da za ka yi, ka tsara gaskiya da amana. Saboda domin ita amana guda ɗaya ce. Dukkan abin da mun ka ci shi bisa ga matsayin haramun, Allah zai ƙona mu. Don haka ina son ka sani cewa ka tsare gaskiyarka da amana. Sannan kuma ka sani, in ka ga za a cutar da wani, ka tsaya ka taimake shi idan kana da hali. Ka sani idan ka yi rayuwa irin ta mahaihinka, to za ka taimaki rayuwarka. Akasin haka ka ɓata rayuwarka. Ka sani duk duniyan nan ni kaɗai kake da ni. Don haka ina roƙonka ka riƙe gaskiya da riƙon amana. Allah ya taimake ka, ya tsare ka da dukkan sherin mai sheri. Ya tsare, ya kiyaye, ya ba da sa'a.
Agogo yau kai wataran ba kai ba, mai shi zai iya rasawa, marashi kuma ya samu.
Magani, magani, ya kawo maka magani.
Salamu alaikum. Kai, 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 kai.
Kai,
dakata. An kai.
Ai, ba ta ce ba ta da lafiya da shi ne da ka samu na samu magani za a ba ta ta sha.
Kai kana kawo mara lahiya gida ka aje, ba ka kai ta asibiti. Ba a haka nan. Yanzu an bayyana haka nan. Ka ɗauke ta, ka kai ta asibiti, a diba ta.
Asibiti, ai wace asibiti?
Asibiti. Asibiti Al-Ihsan Clinic and Maternity.
Barkanmu da zuwa Al-Ihsan Clinic and Maternity, asibiti mai ƙwararrun likitoci da kuma ƙwararrun wuraren zama. A Al-Ihsan Clinic and Maternity muna da ɓangarora kamar haka: ɓangaren maza da kuma ɓangaren mata, ɓangaren sai da magani da kuma ɓangaren awon jini da kuma ɓangaren tiyata da kuma ɓangaren karɓar haihuwa da kuma bayan in an haihu. A duk Al-Ihsan Clinic and Maternity muna da ɓangaren sai da abinci da kuma ɓangaren consultancy da kuma mini mart. Al-Ihsan Clinic and Maternity, zaɓin al'umma, muna maraba da kai a duk inda ka zo.
Shi lokaci baya jira.
Sai dai a jira shi.
‘Yan uwa mai hattara.
Duk kar mu bi shi.
Shi zamani rigar aro, ko ka sa sai ka ciro.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محلي الصيد وأنتم Duk bitocin da aka yi maku an riga an muku, kai an riga an yi maka, ko ba haka ba? So sai mu dawo da shi a karam. Bismillah.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا رسولا فاكتبنا مع الشاهدين.
Wato rabbana, ya Ubangiji na, amanna bima anzalta, lalle na yi imani ko mun yi imani da abin da ka sauka, wattaba'ana rasula, kuma mun bi manzo, faktubna ma shahidin, ya Allah ka rubuta mu cikin waɗanda na shaidu wannan abu, shahidai. Awo, wato addu'a ce mai matukan muhimmanci kuma mai daraja, domin ta gami komi. Wato manufa duk abin da Allah ya sabka an yi ka yi imani da shi, kuma ka yarda da manzon shi, kuma kana neman rahamar Ubangiji ya saka cikin waɗanda masu imani waɗanda zai ma gafara ranar alkiyama, kaga ta zama shamila. Alhamdulillahi, da yake karatun duk da haka, littafan duk da ya kamata a ce ka karanta, alhamdulillahi ka karance su. Don haka abin da ya rage shi dama ilimi ba yi ne an muhimmanci ba, abu biyu ne: ka san shi kuma ka yi aiki da shi.
Wa innahu min alamati shiqa'i, wa innahu min alamati shiqa'i, wa innahu min alamati
Makala lafiya.
Wallahi Malam Musa, na gano wata. Wallahi. To ina ga karatun ga yau ba shi zuwa. Karmakalla Malam Musa, a mana addu'a.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Abu na uku, kai don Allah. Duk karatun da za ka yi, in ba ka yi aiki da shi ba kuma ba ka yi don Allah ba, to karatun kamar a ce aya da ta yi magana cewa jaki kamar jaki ne a yau mai lodin kaya littattafai ya ta tahiya da su, jaki ya san abin da an rubuce. To muhallin shahid na karatu shine a samu ilimin, a san yadda za a bauta ma Allah domin a yi aikin kuma don Allah. To sai Allah ya bada ladar aikin da an kai. Ina maka addu'a da fatan alkhairi, Allah shi sa wannan karatu da ka samu ya amfane ka, ya amfani al'umma a ranar alkiyama, ya zama sanadiyyar ceton al'ummar musulmi. Abinda nika yi taimaka addu'a kenan, kuma a kiyaye, a kiyaye, a kiyaye.
Malam, na gode. Allah saka da alheri.
Alhamdulillah.
Kuma malam, sanadiyar ka da wallahi ko ba ta ba iya ba. Amma sanadiyar yanzu gashi har Qur'ani na sauke, kuma ga littafai yanzu na samu na iya. Allah saka maka da gidan aljanna, malam. Da haka duk wanda bai da ilimi to ya tashi ya nemi ilimi. Ilimi na da amfani wallahi.
Kwarai ko, shi ilimi ai bai da tsufa, ko da shekara nawa kana iya da ilimi.
Zamani ye, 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 zamani.
Farida, Farida, ni ke da muke haka ne magana baki ji ni ba.
Mama, wallahi ba abu da yake damuna kamar halin da su Hadiza suke ciki. Musamman ma halin tallan nan da ta shiga ciki.
Kin san komai shi daga Allah ne. Kuma shi ya ne kowane lokaci da yanda yake zuwa bawan shi. Kuma ya amal min qala zaratin khairin yarahu, kuma ya amal min qala zaratin sharrin yarahu. Kamar yadda suka taso Hadiza tare da mahaifi.
Daga haka ya faru kanta. To shi ba abun da za ka wa bawa sai addu'a.
Wallahi ma tausayi suke ba.
To shi duk komi daga Allah ne, kuma komi muƙaddari ne. Kuma komi ya farko in ga haƙuri zai yi ƙarshe da izinin Allah. Babu abun da za a yi sai addu'a kawai, har in kina son su zaki taimaka mata da du'a'i. Allah ya ɗauke musu abin da suke cikin shi. Haƙuri kawai za a yi.
Kai halan baka san wancan malamin ba. Bai da mutunci, bai da kirki. Malam Isa wai bai san shi a garin nan ba. Kai ai kada ka kuskura. Wancan ne wallahi ba malamin addini ba ne, malamin zamani. Dakata a rabi. Dakata a rabi, azzannu zambun walau kana haqqan. Zato zunubi ne ko da ya zama gaskiya. Idan ma ba malamin kirki ba ne, ai tsakanin shi da ubangijin shi ne. Duk abin da ya kai ka bashi can da ubangijin shi. Malami abin da ya ka faɗi aka amfani da shi, ba wai aikin shi ba. Zato zunubi ne. Ka ga yanzu zaton da haka mai idan ba haka ba ne ka ɗau alhakin shi. Sai Allah ya muku shari'a da shi. Kare na ba kyau gaskiya.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Da me da me ake sayarwa a wannan?
Ban gane Hausar da me da me ake sayarwa ba, mi irin ka suka gane maka.
Ke dakata, dakata. Babban malamin namu zaki zuwa kina karanta mu kina mai irin waɗannan maganganun. Irin wannan malamin zaki mai irin waɗannan maganganun, na fi ki tsiya.
To shi malamin na farko ne da zaka gaya mun magana?
Malamin addini zaki rinka gaya mun magana.
Na fi ka zama marar kunya. Wallahi na fi ka zama marar riƙi. Aikin banza.
Malama, me ake sayarwa?
Shinkafa da miya.
To a bani ta 300.
Kash, ai wallahi ta ƙare.
Masha Allah. Masha Allah. Insha Allah gobe zan dawo in saya. Allah ya yarda. Masha Allah.
Ba damuwa, Allah ya kai mu.
Faɗa zamani ba ƙarya ne.
Munafukai, dama ba siyan Allah ba ne za ku yi wallahi da ruwa biyu, wai har za ku ce mallamai mallamai, ba malinta ba wallahi alƙalami.
Agogo yau kai wata ran ba kai ba. Mai shi zai iya rasawa marashi kuma ya samu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam, lafiya?
Kin san ni da ganin ba mutumin banza ba ne. Kin san ni malamin addini ne.
To dan kana malamin addini shi yasa ya ce ku ringa tare mutane anyhow akan hanya?
Baki san abin da zo maki da shi ba. Amma alaikum
salam. Ka zo min da shi. Ni ma ina da abin da nake.
Kai lafiya?
Lafiya lau.
Na ji kuna ta abin ga.
Kawai ya tare ni kawai yana gaya min wasu maganganu wanda bai dace ba. Ya zai ganni kan hanya kawai zan wuce ya tsaya yana tare ni kan hanya? Ya yi gana yi kama da masu tsayawa kan hanya ne?
Hankuri, ya hankuri. Kar kallahu kai kuskure.
Da farko dai assalamu alaikum, domin sallama ita ce tushen zance. A gaskiya tun da na ganki na yaba da hankalinki da kamalarki. Kasantuwar waɗannan siffofi a gare ki ya sa ni ji wani bakon yanayi a cikin rayuwata.
Amma kamar yadda ka tare ni ka ce ka yaba da halina, yanayin natsuwata, kamalata da sauransu. Diba kalar shigar da kai. Duba askinka, kana matsayin ɗan musulmi. Askin da ko a addininmu ya haramta. In ma an ci sa'a kana sallah, to an yi arziki.
Ka ji tsoron Allah. To yanzu shin akwai daɗi ranar alkiyama 'yan uwanka ka gansu aljanna, kai kana wuta?
Amma ina da magabata, in har da gaske kake yi, ka je gidanmu ka same su ku yi magana.
Tana da wani wa shahararren ɗan ta'adda ne, shahararren ɗan daba ne, Iliya.
Nabila! Nabila! Inna! Ina yarinyar nan take? Wannan wani yaro ne na ga ya zo yana magana da malam.
Wanda ya zo neman aure na.
Iye!
Lalle ya ebo ruwan dafa kansa, in ba sai na kai shi ba Allah ya kona ni kai.
Amujiyan nan mun kama, ya kake so a yi da shi ne?
Na ji na karɓu da soyayya ta kina gamsu. Kin ga na harbu na zam tamkar ya su.
Matar Yayana. Shirin kamfanin Ƙaura Namoda Comedian Production. Shiri mai abun al'ajabi, ban tsoro, soyayya da kuma cakwakiya.
Sadiq, akan soyayyar da nake maka har dukawa zan yi. Don Allah Sadiq, ka taimaka ka karɓi soyayya ta don Allah.
Haba anti, kar ki manta cewa ke fa matar yayana ce.
Aisha! Aisha!
Aisha, na haɗa hannuwana, ki karɓi soyayyata.
What? Haba yayana, ya za ka faɗi irin wannan kalamin? Ƙanwa ka face ni. Yaya ta fa kake aure. Don wallahi idan an ta sani da ni da kai muna cikin matsala.
Aisha, bari ki ji, ni fa ki na je nema a gidanku. Kash, sai aka samu matsala, sai aka aura ma antinki.
Allah ina roƙonka ka mai da shi makaho, kurma, mahaukaci.
Me ke faruwa ne?
Amma fa akan mata.
Shiryawa Bangis Zamani, tsara labari Abdul Moda, ɗaukar nauyi Kamal Five Follow.
Ina abokin ka in zo kawo maka ziyara amma ka ci mafi da soyayya. To shikenan, ni na wuce.
Alhaji Alan, kai da aka nuna mana.
Wallahi ba zan dawo ba. Wallahi ba zan dawo ba.
Gaskiya ka ringa kai ziyara. Dan duk cikin abokanan mu kai kaɗai ne wanda ba a kai ziyara, ana complain.
Mu je restaurant mu ci abinci mu samu ka huta. Dan na san yanzu ma'allim yana ofis kuma ba lallai ba ne Aisha ta girka mana abinci.
Ba da umarni from the two young talented directors, Abdul Moda Anas director. Yana nan yana nan tafe tafe.
Kai, ka kawai to in mare ka da Allah ka samu ka saki. Ba kai wuce to sai ba Ahmad dariya haka yi wallahi.
Kai ba ɗaya zai koro ni in ji haushi. Na san da kin sha wannan ya ƙare. In tashi in fita in samu abin da zan so maki magani da wanda za mu ci.
Ka yi mun huskar tausayi ni ce.
Tsaya duba kai na kan cewa.
To. A'a. Tausayi za ka mani wai walakanci.
Tsaya.
Kamar ne ce
Ni ma jidali.
Wallahi ina ɗaɗa ma mugun mali ko tsakanci ne abu mai. Da Allah ka huskar tausayi Ahmad, mu aikin ga mu faka faka mu kare mana.
Wallahi kuna kallo na to ku tsaya.
Sunana Ahmad, na kasance ni maraya.
Aw kalli kamar ta cewa ko.
Kai mu je.
Don haka ina so ka sani cewa.
Don haka ina son ka sani cewa.
Ka tsara gaskiyarka.
Ka tsare gaskiyarka da amana.
Sannan kuma ka sani.
Sannan kuma ka sani.
Duk inda ka je ka Sai na sauka anti.
Duk inda ka je za To.
Duk inda ka je ka ga za a cutar da wani, to idan kana da hali ka taimaka mashi kada a cutar.
Wannan ba dan Allah ba.
Ƙara bani ko kuma kalle su. Kalle su.
Zamani riga ne amma wasu ba su gane ba. Gobe a sannu ‘yan uwa rayuwar gaba ta da tabbas.